Allah, ga gwamnatin Bola Tinubu nan ta sawo mutanen arewa gaba. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da sifofinka, Allah ka shirya muna da su. Ya Allah, in ba su shiryuwa, Allah ka kihe su. Ya Allah, ka kihe su. Ya Allah, ka kihe su. Ya Allah, ka jarabe su da juyin mulki. Ya Allah, ka jarabe su da juyin mulki. Ya Allah, ka jarabe su da juyin mulki. Allah, wannan azaba da suka yi ma mutanen arewa babu kowane irin dalili. Bola Tinubu bai zuwa ta'aziyya, bai tura kowa. Arewa an kashe mutane, Zamfara an kashe, Sokoto an kashe, Katsina, bai tura kowa, bai tahowa. Amma kaɗan in wani abu ya faru Benue sai ya sheƙa. Wai kuma har yanzu akwai dabbobin da wai sai sun kare irin wannan mutum. Muna roƙon Allah ya kawar muna da shi. Ya Allah, ka kawar muna da shi. Sama ta faɗo. Wasu annan cikin gwamnati, in ba a ɗaukan ma Murtala Asada mataki ba, zai kawo muna matsala zaɓen 2027. Ba mataki nika so a ɗauka ba, halbe ni nika so a yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi shugabanni, kuma wallahi wallahi gwamnonin arewa ku ji, wai saboda rashin sanin Allah, wai gwamnonin arewa sun kai taro wai Kaduna. Kun san abin da ya faru? Wai sai sun ka ce wai Bola Tinubu ya cika alƙawulan da yawa mutanen arewa. Sun ci amana mu ko ba su ci amana mu ba? Don haka ya Allah, ga wasu nan sun ɗarme masu Bello Turji. Kuma wallahi ya kamata, musamman ina kira ga gwamnoni, wasu gwamnoni guda uku. Na farko, gwamnan Zamfara Dauda Lawal, ya kamata ka ji tsoron Allah, ka hito ka wa mutane bayanin abin da gwamnatin tarayya ke yi na zagon ƙasa ga harkar tsaro. Ka hito ka yi bayani. Ina kira ga gwamnan Katsina Dikko Umar Radda, ka hito ka faɗa ma al'ummar duniya zagon ƙasa da gwamnatin tarayya ka yi game da harkar tsaro. Ina kira ga gwamnan Sokoto Ahmad Ali, ka ji tsoron Allah, ka hito ka faɗa ma duniya ga halin da aka ciki, ga macin da aka yi muku, dole sai an wa 'yan ta'adda mahita. Wallahi in ba ku yi haka ba, sai Allah ya tsaishe ku, ya tambaye ku. Saboda ka'idar da manzo Allah ya ba sa yake cewa ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iya yamutu yawma yamutu wa huwa gashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alayhi aljanna. Ba wani bawa ko wani na da Allah zai bashi abin kiyo ya yarda ya mutu ranar da duk ya mutu yana mai algusu ga abin da an ka bashi kiyo. Gwamnoni, an san baku da soja, baku da yan sanda, yan sa kai da kuke ɗauka an hana su. Yanzu duk wani wanda an ka ba bindiga Zamfara don ya kare kai, an yi amfani da ofis ɗin NSA an dakatar da su, an hana su kai masu Bello Turji hari. Wanda ya ce ba haka bai kai Murtala Bello kotu. Haka Sakkwato an ɗauki 'yan sa kai don su kare. Abinda zai baku mamaki, saboda rashin sanin Allah, a arewacin Najeriya, don Allah ne kawo sa kai ta'addanci? In babu ta'addanci, sa kai bai mutu ba. Amma duk wanda ya tashi bai kamata ana barin 'yan sa, to an ji bai kamata a bar 'yan sa kai ba, to su 'yan ta'adda a basu. Wallahi kowa ya zama 'yan sa kai. In kana da kuɗi, wallahi ka so hitila kwai mai dogon haske ka raba ma makwabtanka. Na rance da Allah, a kama ka da bindiga ya fi sauƙi sama da katon banza ya zo ya ɗauki matarka, ya ɗauke ka, ya ɗau uwarka, ku biya kuɗin fansa yanzu.